Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da ni'imar Allah, kamar yadda ya gabata cewa Allah tabaraka ta'ala ya yi mana ni'imomi iri-iri. Wa'insu ni'imomin sun shafi rayuwarmu ne ta duniya, wasu ni'imomin kuma sun shafi rayuwar addini ne. Hakika babu wata ni'ima sama da ni'iman Allah ya ni'imta ka ya sanya ka zama musulmi. Ni'imar da take biye da kasancewanka musulmi ita ce ni'imar aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Lallai aiko annabinmu Annabi alaihi salatu wassalam ni'ima ce babba da Allah ya yi ma 'ya'yan adam gaba ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face kai rahama ce, kai rahama ne gaba ɗaya ga talikai duka. Rahama ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ga talikai gaba ɗaya, wa'inda suka bi shi da wa'inda ba su bi shi ba, al'umman da suka zo kafin shi da wa'inda suka zo tare, wanda aka yi su a lokacin shi da wanda ma za su zo a bayan shi, dukansu zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama duniya rahama ce gaba ɗaya. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, kafin Allah ya aiko annabin shi alaihi salatu wassalam, mutane sun kasance cikin makanta, cikin jahiliya, cikin wato abin tausayi. Jafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda yana ba mu labari irin yadda suka rayu kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin ni'ima da suka samu yayin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka tafi Habasha, suka tafi hijira, da suka tafi hijira Habasha, kafiran Qurayshawa suka bi su. Da suka bi su aka je wurin Najashi. Kafin nan Najashi ya tambayi musulmai a wancan lokacin, ku suwaye kuma me ya kawo ku? Sai Jafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda yake cewa ayyuhal malik, yace ya kai sarki, kunna qauman ahla jahiliya, mu fa wa'insu mutane ne da muka kasance muna rayuwa cikin jahiliya. In an ce wato jahiliya, wato rashin kan gado, rashin kan gado na Abdul Asnam, muna bauta mu gumaka. Wai ka kera abu da hannunka kuma wai ka bautata mishi, wai ka ce shine ubangijinka. Ai babu jahilcin da ya kai wannan. Wani lokaci ma da dabino suke hada ko su kera abin bautansu. In sun hada Allahnsu abin bautansu da dabino suna bautata mishi, in kuma sun ji yunwa sai su cinye shi. Wannan wani irin rayuwa ne wannan? Shi yasa ake ce musu jahiliya. Jafar ibn Abi Talib ya ce mu mun kasance mutane ne da muke rayuwa cikin jahiliya, muna bautan gumaka. Wa ana kul maita, mu ci mushi. Wa ana til fawahish, duk wata alfasha da ka sani ba wadda ba ma yi. Wa naqta'ul arham, mu yanke zumunci. ‘Ya'yan baffa wanda kakanninsu ɗaya sun taɓa yaƙin shekara 40 akan kwantan tabara, su yanke zumunci, su kashe junansu. Wa nasi'ul jiwar, wa nusi'ul jiwar, ya ce wa nusi'ul jiwar, muna munan makwabtaka. Wa yakulu qawiyyu min ad-da'if, mai ƙarfi shi ke murƙushe wato mai rauni. Fa kunna ala dhalika, mun kasance a haka, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, sai Allah ya turo mana manzo daga cikinmu. Na'rifu nasabahu wa sidqahu, mun san nasaban shi, Mun san gaskiyan shi, wa amanatahu, da amanansa, wa afafahu, da kuma mai kamun kai ne shi. Fad'ana ila Allah wahdahu. Shi ya kira mu zuwa ga Allah shi kadai, wahidahu wa na'budahu, mu bautata ma Allah shi kadai, mu kadaita shi da bauta. Wa nakhla'u ma kunna na'bud. Duk wani abu da muke bautata ma ba Allah ba, duk mu ƙyale shi. Nahnu wa aba'una min dunihi. Duk wani abin da muke bautawa mu da iyayenmu in ba Allah ba, mu ƙyale shi. Yace min al-hijarati wal awthan. Muna bautan duwatsu, muna bautan gumaka, duk mu ƙyale su, mu bauta ma Allah shi kadai. Haka wannan ni'ima ce babba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwato su daga wannan jahiliya da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zama musulmi. Wannan ni'ima ce babba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma al'umma. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.